إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, na gabatar mana da gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna ranar Litinin, 10 ga Ramadan, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446, wanda ya yi daidai da 10 ga watan uku, shine watan March, miladiyar haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2025. Ga mu a wannan masallaci mai albarka, masallaci na ɗaya a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna mai hedikwata a Jos, masallaci na ɗaya a nan cikin garin Gombe a jihar Gombe. Muna fata Allah ya ji kan Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya yafe dukkan laifuffukansa da kurakuransa. Ayyukan alkhairin da ya yi, muna roƙa mashi Allah ya sa mai a cikin mizanin ayyukansa na alkhairi. Zuri'ar da ya bari, ‘ya'ya da jikoki, muna roƙon Allah ya masu albarka. Allah ya raye gidan malam, Allah ya tarbiyyantar da ‘ya'yayensa, Allah ya rungumi gidansa, Allah ya hana zuri'ar shi lalacewa. Sauran mamatanmu duka da suka koma zuwa ga Allah, muna roƙon Allah ya ji kansu, ya gafarta musu, ya masu rahama. Mu kuma in lokacinmu ya zo, muna roƙon Allah ya azurta mu cikawa da imani. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duke bukatar wa'azi, mutuwa ta ishe shi wa'azi. Dukanmu nan ba wanda ba a taɓa yi ma mutuwa ba. Ya zama wajibi gare mu, dalilin rashe-rashen nan da muke yi, to ya zama wa'azi gare mu, mu gyara ɗabi'unmu, mu gyara Zumuncinmu tsakaninmu da 'yan uwanmu na jini na zumunta. Mu kyautata alaƙa tsakaninmu da maƙwabtanmu. Mu gyara tsakaninmu da abokanan da muke aiki guri ɗaya da su a ma'aikatu. Mu gyara harkar kasuwancinmu. Mu ƙara kusantar ibada wadda za ta zama mana dalili na samun kusanci da Allah mai girma da ɗaukaka. Yanzu idan muka dubi yadda ƙungiyar nan take da faɗi, an faro aikin nan yau ana magana wajen shekara 46. Yanzu muna tambayar kanmu, ina marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi? Ya koma zuwa ga Allah. Ina marigayi Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya? Ina halifan Malam Abubakar Gumi na farko, Sheikh Lawal Abubakar? Ina mai jama Malam Abubakar Gumi baki, Sheikh Ibrahim Arab? Ina Malam Uthman Muhammad, mataimakin Sheikh Ismaila Idris na ɗaya? Ina Malam Adamu Ibrahim mai shafi? Ina Sheikh Ibrahim Bawa mai shinkafa? Ina Sheikh Abbas Isa Lauya? Ina Sheikh Muhammadu Rabiu Aliyu Daura? Ina Malam Hudu Cikaji? Ina Malam Lawal mai turnuku? Ina Sidi Ali Sakkwato? Ina Malam Abubakar Tireta? In muka koma ɓangaren shugabanni, ina Alhaji Musa Mai Gandu Muhammad? Ina Makama Gado da Masu? Ina Makaman Misau? Ina Alhaji Ali Tofa? Ina Alhassan Zaranda wajen ɓangaren 'yan agaji kenan? Duk sun koma zuwa ga Allah. Ina Malam Aminu na Gona? Ina Malam Abubakar Imam Ikara? Ina Malam Ahmad Usman Kauru? Duk wa'innan wasu malamai ne wa'inda wannan ƙungiya an yi lokacin da tare da su ake faɗi tashin wa'azi, yau duka ba sunan, sun koma zuwa ga Allah. Ina su Malam Sidi Attahir? Ina su Alhaji, ina su Sheikh Abubakar Giro Argungu? Duk sun koma zuwa ga Allah. Ina Sheikh Alhassan Sa'id Adam Jos? Ina Alhaji Bala Jafan? Na ina Sheikh Jafar Mahmud Adam? Ina Sheikh Muhammadu Awwal Adam Albani? Duk gaba ɗaya wa'innan wasu malamai ne wanda aka yi wa'inda suke taimaka ma sunna, wasu tare muke faɗi tashin tafiya wa'azi da su, amma duka su gaba ɗaya sun koma zuwa ga Allah. Yanzu suka koma zuwa ga Allah, haka wata rana mu ma za mu koma zuwa ga Allah. Su Alhaji Amadi Kurfi, su Alhaji Ɗanjuma Aminci a Lagos, su Alhaji Ahmadu Gelle, su Alhaji Adamu Ɗan Baiwa a Katsina, ga sunan ko ta ina in ka laliba 'ya'yan ƙungiyar nan, tsakanin attajirai da suke taimakawa da dukiyarsu, da malamai da suke taimakawa da iliminsu, da sarakuna da suke taimakon addini da mulkinsu, duk sun koma zuwa ga Allah. To don Allah mu yi kanmu abin da Bahaushe ke cewa ƙiyamun laili. Zage-zagen nan da cin mutunci da wasu suke ɗaukar wannan ɗabi'ar kamar shine izala, Wannan ya zagi wannan ɓangaren, wannan ya zagi wannan ɓangaren, wannan ya ma wannan mummunan laƙabi, wannan ma ya ma wannan ɓangare mummunan laƙabi. Don Allah, don girman Allah, mu nisanci wa'innan abubuwa. Inda fa wa'innan suka koma, mu ma a kwana a tashi can za mu ji. Sheikh Sa'idu Hassan Jingir ɗin nan da ya koma, shekara nawa ya ɗauka yana zama a inda na zauna ɗin nan yana karantar da al'umma? Gashi ya koma zuwa ga Allah. To kuma a cikinmu ba mu san waye next ba. Amma har yanzu mutane sun kasa nisanta bakunansu daga aibanta juna. Yanzu idan na zo don ina takama ina wannan ɓangaren da nike na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, sai na kama sunan Dr. Ibrahim Jalo Jalingo na zage shi, ko na kama sunan Sheikh Abdullahi Bala Lau na zage shi, don Allah in ne wannan zagin, wace riba zan samu? Wani amfani zai mu? Ba amfanin da zai mu. Mutanen da ina da contact da su, ina da wayar su, ina ma'amala da su, ina gaisawa da su, in na ga ɗayansu ya yi kuskure ko ya faɗi abin da ba daidai ba, don me ba zan ɗauki waya ba in kira ɗaya daga cikinsu in mai nasiha? Don me ba zan wannan ba? Kuma su ma in hakan ta faru a ɗaya daga cikin ɓangarorinmu, don me ba za su yi wannan ba? In na zo na tozarta mu a midiya, ko ne wasu maganganu, ko ne rubutu na ci mutuncin wani, to wai wannan abin da na yi, so nike mutane su gane na yi kaza, ko lada nike nema a gurin Allah? Me fa'idar zage-zagen nan? Me fa'idar irin wannan cin mutuncin da yi ma juna yarfe, da yi ma juna laƙubba marasa kyau? Yanzu ayan nan da Alaramma ya fara karanta mana, Alaramma maimaita ta.
يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la yaskhar qaumun min qaumin, kada wasu jama'a, kada wasu mutane su riƙa yi ma wasu daga cikinku izgilanci. Saboda me? Kila ka zo ka riƙa yi min izgilanci, kana cin mutunci na, kila a tunaninka, a ganinka, ka fi ni fahimtar karatu, ko ka fi ni ilimi, ko ka fi ni dukiya, ko kana da wani mulki. To kakkai mun haka, ni ma kada in maka haka. Musulunci ya hana wannan. Asa an yakunu khairan minhum, tana iya yiwuwa wa'inda ake ganin ba komai ɗin nan ba, ana masu izgili, ana masu izgili, to kila sun fi ka a gurin Allah. Kila kai baka sani ba, sun fi ka a gurin Allah. Kada wani cikin kuna ‘yan uwa musulmi, wannan ya riƙa cin mutuncin wannan saboda shi mai mulki ne, wancan talaka ne. Kada wani cikinku ya riƙa cin mutuncin ɗan uwanshi musulmi saboda shi mai dukiya ne, wancan ɗan uwanshi ba mai dukiya ba ne. Kada wani cikinku ya riƙa cin mutuncin ɗan uwanshi musulmi Dan yana ganin shi mai ilimi ne, wancan almajiri ne. Asa an yakunu khairan minhum, tana iya yiwa kai kana nan kana ta alfahari da dukiyar, to kila ba kai bane mafi alkhairi a gurin Allah. Wanda ka ba ɗin zakar ko ka ba kyautar, to kila ma ya fi ka a gurin Allah mai girma da ɗaukaka. Ga wani hadisi, wani bawan Allah ana ce mai Safiyal Asbahi, ya ce wata rana na shiga masallacin garin Madina, sai na ga wani babban malamin musulunci mai amsa fatawa, mutane sun kewaye shi yana ta amsa fatawoyinsu. Sai na ɗan leƙa, sai na tambayi wani, na ce, "Don Allah, wannan wani babban malami ne haka yake amsa fatawan nan?" Ya ce, "Ai wannan shine Abu Huraira, fitaccen sahabin nan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Ya ce da na ji haka, fadanautu minhu, sai na zo kusa da shi. Masu tambaya akan fiƙihu sun gama, masu yi akan kaza duk an kammala. Ya ce sai na matso kusa da shi, na ce, "Ba ka gaya mun wani hadisi ba wanda ka jiyo shi daga gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma babu wanda ya san wannan hadisin in ba kai ba?" Ya ce ina gaya mashi haka, sai ya ce mun, "Wallahi zan sanar da kai wani hadisi wanda na ji daga gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma babu wanda ya ji wannan hadisin daga manzon Allah a lokacin in ba ni ba." Ya ce yana faɗin haka, sai kawai na ga ya faɗi magashiyan, ya faɗi sumamme, ya ɗau dogon lokaci, sannan ya farka, ya sake rantsuwa, ya ce zai sanar da ni wannan hadisi, sai da ya suma sau uku. Ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wasu mutane guda uku, su ne farkon wa'inda Allah zai sa wuta idan alkiyama ta tsayi. Amin. Daga cikinsu akwai jarumi mayaƙi mai ƙoƙari wajen aikin addini. Sai Allah ya sa a tayar da shi ranar tashin alkiyama a gaban shi. Allah ya ce mai, "Wane, ashe ban baka jarumtaka ba da ƙarfi da iya kai sara da suka da duka?" Sai ce, "Bala ya Rabbi, babu shakka ya Allah, ka yi min wannan ni'imar." Sai Allah ya ce, "To me kai da wannan ni'imar da ne maka?" Ya ce, "Ya Allah, ai na tashi na yi yaƙi, na sara an sare ni, na kai suka, na kai suka da mashi, ni ma an kawo min suka, an doke ni a gaɓoɓina, ni ma na yi duka. Ta wannan dalilin ne ma har aka kashe ni na dawo zuwa gare ka." Sai Allah ya ce mashi, "Ƙarya kake yi." Sai mala'iku su ce, "Ƙarya kake yi." Allah ya ce, "Ka yi wannan ne kaɗai kurin don mutane su ce wane jarumi ne, to sun faɗi, saboda haka ba ka da ladan komai a wajena, ku tafi da shi wuta." Sai a zo da hamshakin attajiri wanda yake ɗaukar dukiya ya gina masallatai, ya gina makarantu, ya raba zakka, ya ɗauki kuɗi ya bayar kyauta, ya taimaka. Shi ma sai Allah ya mai tambaya, "Wani, ashe ban rufa maka asiri a duniya ba? Na baka arzikin da ba za ka tafi ƙofar gidan wani ba, kai sallama ka ce kana da larura iri kaza?" Ya ce, "Bala ya Rabbi, haƙiƙa ya Allah, kai mun wannan."
Sai Allah ya ce, to me kai da dukiyar da na baka? Sai ce, ya Allah, ai na taimaka, na taimaki ‘yan uwa, na taimaki makwabta, na gina masallatai. Ba hadisin ba ne ya ambaci masallatan, ni ne nike misali da wannan don mu gane. Na gina makarantu, na yi kaza, na yi kaza. Duk bayan ya faɗi, sai Allah ya ce mashi, kazzabta, ƙarya kake yi. Sai mala'iku su ce mai, kazzabta, ƙarya kake yi, ka yi wannan ne kaɗai kurin don mutane su ce wane mai kyauta ne, wane mai taimakon addini ne. Ka yi wannan ne don mutane su faɗi haka ka ji, to sun faɗi. Saboda haka ba ka da ladan komai a wajena, ku tafi da shi wuta. Sai a zo da fitaccen malamin addini wanda ake ganin ya haddace Alƙur'ani, yana wa'azi, yana karantarwa, a duniyar musulunci na sauraren shi. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya tambaye shi, wane, ashe ban maka ni'imar ilimi ba? Ya ce, bala ya Rabbi, duk abin da za ka karantar a addini ko ka koya ko ka sani na sanar da kai. Ya ce, bala ya Rabbi. Ashe ban sanar da kai littafi na na Alƙur'ani ba? Ya ce, bala ya Rabbi. To me kai da wannan ni'ima da ne maka ta ilimi? Ya ce, ya Allah, ai na tashi ana allaili wa atrafan nahar ina karanta wannan littafi naka, kuma ina wa'azi, kuma ina karantarwa. Sai Allah ya ce mashi, kazzabta, ƙarya kake yi. Sai mala'iku su ce mai, kazzabta, ƙarya kake yi, ka yi wannan ne kaɗai kurin don mutane su ce, kai, malam wani akwai ilimi, malam wani akwai karatu, ai su suka fito da matsala kaza kaza, suka ce kaza, suka ce kaza, suka ce kaza. To ka yi wannan ne don mutane su ce wane mai karatu ne, mai ilimi ne. Saboda haka ku ta sake shi zuwa wuta jahannama, ba yi da komai a wajena. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ula'ika salasa, kaga wa'innan mutane guda uku, su ne farkon wa'inda za a ingiza ƙeyarsu zuwa shiga wuta. To don Allah, idan dai malamai suna aiki da abin da suke karantawa ko suke karantarwa, menene abin alfaharin da za ka zo kana ma ɗan uwanka nasiha ta hanyar cin mutunci ko wulakanta shi ko aibanta shi ko ɓata mai suna? Wace riba malamin addini zai ci da irin wannan mummunar ɗabi'ar? Akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya fito yana cewa, ya ma'ashara man amana bi lisanihi, ya ku dandazon waɗanda suka yi imani a harce, walam yadkhulul iman qalbu, amma imani bai shiga zuciyar ba, la tattabi'ul la tabtagu almuslimi, ma'ana kada ku riƙa gibar ‘yan uwanku musulmi, wala tattabi'u auratahu, kada ku riƙa bin al'aurar ‘yan uwanku musulmi. Wai ni dole sai na gano ina laifin wane yake, nima in fallasa ma duniya don a ɗauke shi shi ba komai ba ne, ni ne komai. Fa innahu man tatabba aurata akhihi, kaga wanda yake bin al'aurar ɗan uwan shi musulmi, wai kullun yana nan sai ya gano ina laifin ɗan uwan shi musulmi ya watsa ma duniya, tatabba Allahu auratahu, to shi ma sai Allah ya bibiye al'aurar shi. Wa man tatabba Allahu auratahu, kaga duk wanda Allah ya bibiye al'aurarsa, yufdhihuhu, to wallahi sai Allah ya kunyatar da shi, walau fi jawfi baitihi, ko da ko a cikin tsakiyar gidan shi ne. Wallahi ni dai Ko dan ba ni da ilimi ne sosai, wallahi ni mamakin irin wa'innan wa'azuzzukan nike yi. Ni dai in zo in daraita ina haddace hadisi ko aya Alƙur'ani ko wasu tafsiran malamai, wai in zo don in yi karatu in burge wani ko don in ci wani, in ci mutuncin wani. Wallahi ni dai ban ga me zan ribatu da shi ba akan ire-iren wannan. Saboda haka, don Allah iyayenmu malamai, don Allah iyayenmu malamai, don Allah mu ji tsoron Allah, wa'innan miyagun ɗabi'un da muka ɗauko ba za su taimake mu ba. Kowa yana da almajirai, kowa yana da majalisin karatu. In ka buɗe baki ka zagi malam wane ko ka aibanta shi, to in shi bai rama ba, almajiran majalisinsa za su mai da raddi a kanka. To in ana wannan, yaushe za mu zauna lafiya? Har wa'inda ba mu ba su riƙa yi mana dariya akan wannan. Saboda haka Allah mai girma da ɗaukaka ya ce mana kada wasu daga cikinmu su riƙa yin alfahari ma wasu. Tana iya yiwa an ya kuno khairan minhum, kila sun fi su alkhairi inda Allahi, a gurin Allah. Wasu miyar rijali ƙauman, sai aka ce wa mazaje, aka ce masu ƙauman, li'annahum qawwamuna 'alan nisa'i bil umur, domin su ne jagorori akan kula da harkar mata, allati laysa lin nisa'i an yuqimna biha, wanda mata ba su iya tsayuwa da wannan. Mazaje su ne qawwamuna 'alar rijali, ko matan sun yadda ko ba su yadda ba. Ka san wai sai a riƙa zuga mata ana ce masu wai kallabi tsakanin rawunna, ko kuma in Bature ma ya ga dama ya riƙa ƙarfafa masu gwiwa, "What man can do, a woman can do better." Wai har da wata kalma ma, better. Sai wai ita macen wai za ta yi fiye ma da abin da namiji zai yi. To a ba ta shawara mana a yi canji, ita ta fitar ta nemo cefanen kwana 7, koko ta yo cefane, ta so man gyaɗa, ta so manja, ta so magi, ta so gishiri, ta so naman miya, ta so shinkafa, ta so wake, ta so alayyahu, eh, duk ta kawo gida mu gani ko, tunda ta ce za ta iya abin da namiji zai yi. Girki kuwa dukanmu nan da muka yi secondary school ai mun koyi girki a makaranta. Mun gane wannan? Ko kuma in an zo ɗaura aure ta yoma namiji lefe, ta mai akwatin takalma da na huluna da na shaddoji da na agoguna da sauransu, kamar yadda ake yi ake kai mata, ko ta iya samun gurin zaman da za a zauna? Wai in an zo fira tsakanin saurayi da budurwa, in an gamawa zai sallami wani? Ita ce za ta sallame shi? To tun daga nan wake gaba? Yadul uliya khairun min yadis sufula, hannun sama mai bayarwa ya fi na ƙasa mai karɓa. Saboda haka an ce wa mazaje ƙawwamuna ne saboda suke kula da al'amarin mata, an yi ƙimna biha, mata ba za su iya wannan ba. Wali haza ubira anil inas bima huwa mushtaqun minan niswa, saboda haka aka yi la'akari da abin da yake mai tsanani ne akan mata, wa hiya tarkul amal, ko shine barin aiki. Wala nisa'un min nisa'in, kuma kada wasu mata su riƙa yin alfahari akan wasu mata ‘yan uwansu, Matar gwamna ce, matar faminar saktare ce, matar minista ce, matar kwamishina ce, matar malam ce, matar shugaban ƙasa ce, matar wani babban mutum ne, ta riƙe izgilanci tana taƙama. Asa an ya kunna khairan min hunna. To tana iya yiwa wa'innan matayen da ake gani su ba komai ba ne, to a gurin Allah tana iya yiwa sun fi wa'innan matan alkhairi. Sai Allah ya ce wala talmizu anfusakum, kada ku riƙa zindan junanku, wannan ya aibanta wannan, wannan ya aibanta wannan. Ma'ana la ta'ibu fata abu, kada ku riƙa aibanta junanku, wannan yema wannan mummunan laƙabi. La ya'ib ba'dukum ba'dan, kada shashinku su riƙa aibanta shashi. Musulunci ya hana irin wa'innan ɗabi'un. Wala tanabazu bil alqab, kuma kada ku riƙa munabaza bil alqab, ku riƙa yi ma junanku sunayen da bai dace ku riƙa yi ma junanku ba. Mu ɓangaren ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna mai hedukata a Jos, mu riƙa kama sunan waɗancan 'yan uwanmu muna masu wasu laƙubba wanda mun san ba sa so, mu riƙa aibanta su da shi, kada mu riƙa yi. Su ma kada su riƙa kama irin wa'innan laƙubban suna yi ma ɓangarorinmu, su su aibanta mu, mu mu aibanta su. In su sun aibanta mu, mu mun aibanta su, to cikin mu waye wankakken? Allah ya ce wala tanabazu bil alqab, kada ku riƙa yi ma junanku laƙubban da in kun gaya ma wancan ɓangaren su ba sa so, su ma in sun gaya mana mu ma ba ma so. Wala tanabazu bil alqab, kada ku riƙa yi ma junanku irin wa'innan laƙubbar marasa kyau, ku riƙa aibanta junanku. Sai Allah ya ce bi isa ismul fusuq ba'dal iman, tir da irin wannan sunaye na fasikanci da kuke ma junanku bayan ko kuna da imani. Ni kalmar da tafi ban tsoro ta ƙarshe, Allah ya ce wa mallam ya tub, duk wanda bai tuba ba daga irin wannan mummunan ɗabi'ar, fa'ula'ika humuz zalimun. Allah ya ce wa'innan su ne azzalimai. Don Allah, idan ka fuskanci wa'incan ɓangaren kana masu laƙubban da ba sa so, gashi Allah ya ce wa mallam ya tuffa ula'ika humuz zalimun, wa ya sa ka kai wannan? Sai ka ce a'a, ai Yusufu Samba ne ya sa ni, kuma ina mai da'a a matsayin shi na malamina. To a ina aka ce kai mun da'a kan sabon Allah? A wani gurin aka baka umarni kai mun da'a akan sabon Allah? Bayan Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, Allah ya ji kansa ya gafarta mai, da a ƙofofin motocin buses na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, da hannun shi mai albarka ya rubuta la da'ata liman lam yudi illaha azza wa jalla. A ina musulunci ya baka umarnin ni kai mun da'a akan ɓangaren da ka san ni ba kan daidai nike ba, akan sabon Allah nike? Ina aka ce kai mun wannan da'ar? Yaushe za mu mai da addinin musulunci wasa? Yaushe za mu mai da sunnar Manzon Allah wasa?
Muna da'awar mu ahli sunna ne, amma muna keta ayoyin Alƙur'ani da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma da sunan mu ahli sunna ne, kuma ga abin da Alƙur'ani ya hana mu ba mu hannu ba, ga abin da sunna ta hana mu ba mu hannu ba. A'a, bari in yi abu kaza in faranta ma malam wani rai, ko in ɓata ma wani rai, ko kuma in yi wani ƙasar, in yi wasu maganganu, in ce Alaramma, don Allah ka taimake ni ka tura ma suwa ne waɗanda suke kewaye da shugaban majalisar malamai na ƙasa don a tabbatar ya ji maganan nan. To gaya mun, in wannan ya faru, wace riba zan ci da wannan addinin nan? Malam nike yi mawa? Allah nike bauta mawa. To yaushe za mu riƙa wasa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam? Don Allah, don Allah, don girman Allah, in dai Allah ne manufar, to don Allah, don girman Allah, mu kiyayi wa'innan miyagun ɗabi'u marasa kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, lamma urija bi, lokacin da aka yi mi'iraji da ni, marartu bi ƙaumin, sai na wuce wasu mutane, lahum azafarun min nuhas, suna da farce, farata, ƙumba, ƙumbuna irin na tagulla, irin abin nan holo wanda ake tukwane da shi. Yahmishuna wujuhahum wa sudurahum, suna yagar fiskokinsu da ƙirjinsu da ƙumbunan nan na ƙarfe, suna susa. Faƙultu man ha'ula ya Jibril? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai na ce, su wane ne waɗannan ya Jibril? Ƙala ha'ula illazina ya akuluna luhuman nas, wa'innan su ne mutanen da suke cin naman ‘yan uwansu, su ne wa'inda suke cin naman ‘yan uwansu. Wa ya ƙa'una fi a aradihim, kuma suna aukawa akan mutuncin ‘yan uwansu. Ka zo ka yi sallolin nan guda biyar a jam'i a matsayinka na ahalin sunna, kuma ka je wani guri ka zauna kana giba ɗan uwanka musulmi. Alƙiyama ta tsayu, a wayi gari ka tsaya a gaban Allah, a kwashe ladanka gaba ɗaya a raba ma waɗanda kake cin mutuncinsu. Me amfanin sallar da azumin da zakkar da abubuwan da kai a duniya? Ana zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai tambayi sahabbai ya ce, a tadaruna manil muflis? Shin kun san wa ake kira muflis? Ga ɗabi'ar sahabban manzon Allah, ga ɗabi'ar su galiban idan manzon Allah ya yi tambaya sai su ce Allahu wa rasuluhu a'lamu. Ran nan sai Allah ya kaddara ba su faɗi wannan kalmar ba, sai suka nuna sun sani. Sai wani ya ce, almuflisu fina malla mata alahu wala dirham, mutumin da ba ya da abin da zai kama ya sayar illa rura ta taso mashi, abin da kuke ce makadara da Hausa, kuma ba yi da dirhami, ma'ana ba yi da dinarori, bai da azurfa, ba mai kuɗi ba ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba shi ake kira muflis ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muflis min ummati, muflis a cikin al'ummata, man ya'ti yawmal qiyamati bi salatin wa zakatin, wanda zai zo ranar tashin alkiyama ga sallah, ga azumi, ga zakka, ga zumunci, ga kyautata maƙwabtaka, ga riƙon amana, ga gaskiya, ga kaza duka, amma sai a same shi ya zagi wancan, ya ci mutuncin wancan, ya yi gibar wancan, Ya aibanta wancan, ya kyari wancan, duk a same shi da irin wa'innan miyagun ɗabi'u. Sai a tsaye da shi gaban Allah ranar tashin alkiyama kan wa'innan abubuwa da yake yi. Ga ɗimbin mutanen da ya giba su suna jiran a biya su haƙƙinsu. Ga ƙasar bidiyo an sa mashi, wa kulla insanin alzamnahu.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
Iqra kitabaka.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Kowane mutum, kowanne a nan cikinmu yana da ainihin rikoda a wuyan shi wadda take ɗaukar magana da hoto. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, kuma wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Za a sa mai wannan ƙasar bidiyo din a gaban shi ranar tashin alkiyama, ya ga abin da ya yi na tsiya a duniya. Bayan ya gani, ga kuma statement of results wanda mala'iku suka rubuta ayyukan da ya yi. Sai a ce mashi ikira kitabaka kafa bi nafsika yau alayka hasiba. Karanta tsiyar da kai a duniya, kare kanka. To bayan wannan, a wani gurin sai Allah ya ce ranar da wasu gaɓoɓin jikin shi za su ba da shaida a kan shi. Ko za ka tuna gurin a cikin Suratu Fussilat?
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce a ranar da za a toshe bakuna, ba baki ake amfani da shi ya ƙarya ba? To za a toshe bakin, sai ƙafa ta ba da shaida, ta ce da ni aka taka aka je inda aka yi kaza. Hannu ma ya ba da irin wannan shaidar dangane da abin da suka aikata, duk za a ba da shaidar. A can dai Alaramma na Suratu Fussilat.
إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم، شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون.
Shahida alaihim sam'uhum, ji ya ce da ni aka ji maganar, wa absaruhum, ganinsu ya ce da ni aka gani, ƙafa ma, gangan jiki ta ce da ni aka rungumi abin, dangane da abin da suka aikata. A'a, sai gangan jiki ta yi mamakin wa'innan gaɓoɓi da suke ba da wannan shaida, sai rai ta riƙa mamakin yaushe jina da ganina da gangan jikina, fatar jikina ta zo tana ba da wannan shaida a kaina, alhali in za a yi azabar gaba ɗaya kowa zai ji wannan raɗaɗin. Sai su riƙa tambayar su lima shahidtum alaina.
وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا.
Sai su ce ma jikinsu don me kuke ba da wannan shaida a kanmu? Ƙalu.
قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء.
Na'am.
وهو خلقكم أول مرة.
Ƙalu, sai da ji da gani da fatar jiki su ce a'a, kan ku ga laifinmu. Kun ga wannan furici da muke yi, An ɗaƙana Allahu allazi an ɗaƙa kulla shay'in. Allah wanda yake da ikon ya sa kowane abu ya iya magana da kanshi, to wallahi shi ya sa mu mu yi wannan maganar. Wa ma kuntum tastatiruna.
وهو خلقكم أول مرة.
Wa huwa khalaqakum awwala marra, kuma shine wanda ya halice ku farkon al'amari.
وإليه ترجعون.
Kuma gare shi ake mayar da ku.
وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا أبصاركم ولا جلودكم.
Wala julud. Ai a can duniya wa ma kuntum tastatiruna an yashhada alaikum sam'ukum wa absarukum wa juludukum, ba ku yi tsammanin jin ku zai ba da shaida a kanku ba, ba ku yi tsammanin ganin ku zai ba da shaida a kanku ba, ba ku yi tsammanin fatar jikinku za ta ba da shaida a kanku ba, walakin
ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون.
Amma kawai abinda kuka yi tsammani mafi yawancin abinda kuke aikatawa Allah bai sani ba, shi yasa kawai sai ku miƙe ƙafa ku yi ta abinda kuke yi. Dalilin da yasa na kawo wa'innan ayoyin, in za ka yadda ma ka yadda, in ma ba za ka yadda ba ga dai ayoyin Alƙur'ani, alƙiyama kuma za ta tsayu tabbas. To idan aka matso da mutane wa'inda suke bin ka bashi, kai ka ci mutuncin wancan, kai ka haɗa wane wancan da ɗan uwan shi faɗa, kai ka sa aka kori wane aiki a ma'aikatarsu, kai kai ma wane sharri, kai kai ma wane ƙazafi akan kaza, duk ga sunan suna neman haƙuƙuwansu. To sai a ebi wani ɓangare na zakkarka, na zakka, sai a miƙa ma wancan da yake bin ka haƙi, sai a ebi wani ɓangare na sallarka a biya wancan, sai a ebi wani ɓangare na azuminka a biya wancan, sai a ebi wani ɓangare na haƙƙin makwabtaka kada ka kyautata. Sai an wayi gari ladan da ka zo da shi gaban Allah ba ko ɗaya. Sai Allah ya dubi ɓangaren masu bin haƙuƙuwa da ba a gama biyan su haƙƙinsu ba. Sai Allah ya ce, to kun ga ladan da ya zo da shi ya ƙare, ko za ku yi haƙuri? Su ce, ya Allah, in ladan shi ya ƙare, ai mu akwai zunubanmu. Allah ya ce, eh haka ne kuma. To tun da ba ladan da za a biya su, sai a kamfato zunubin wancan sai a maka mai, sai a kamfato zunubin wancan sai a maka mai, sai a sake kamfato zunubin wancan sai a maka mashi, sun maɗura hafin na. Sannan a ƙarshe a wurga shi wuta. A wata ruwaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tambayi sahabbai, a tadaruna manil giba? Wai kuwa ku ɗinnan kun san abin da ake ce magiba? Sai suka ce, Allahu wa rasuluhu a'lamu, Allah da manzansa su suka sani. Sai manzon Allah ya ce, to abin da ake kira giba, zikiruka akhaka bima yakrahu, ka ambaci ɗan uwanka musulmi da abin da ka san baya so. Haba mai ido ɗayan nan, misali na yi, haba mai ƙaton cikin nan, haba ina wanda muka je walima ya ci faranti uku, ina ruwanka? Ko da haka ne, haba kuturin nan, haba gurgun nan, haba makahon nan, haba ɗan kaza-kazan nan. Zikiruka akhaka bima ya karahu, ka riƙa ambatan ɗan uwanka musulmi Da kalmar da ka san in ka ambace shi da ita bai so. A'a, haba ɗan cacen nan, kuma ka san yana cacen, ba ƙarya kai mai ba. Haba mashayin giyan nan, kuma mashayin giyan ne, ba ƙarya kai mai ba. Haba mazinacin nan, kuma mazinacin ne, ba ƙarya kai mai ba. Sai wani cikin sahabbai sai kanshi ya ɗaure, ya ce, ya Rasulallahi, wa in kana ma aqulu haqq, ko da abin da na faɗi ɗin akan shi gaskiya na faɗi, na ce maƙaryaci kuma maƙaryacin ne, na ce ɗan caca kuma ɗan cacen ne, ko da abin da na faɗi ɗin akan shi gaskiya na faɗi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa in kana fihi, in abin da ka faɗi ɗin akan shi haka yake, faƙad igtabtahu, ka yi gibar shi, kuma giban nan haramun ne. Wa in lam yakun fihi, in ko baya yin abun kace yana yi, faqad bahattahu, ka yi mai buhutu, kiran ƙarya. To da gibatu ɗin da buhutu, wanne musulunci ya yadda mu yi? To akwai hadisin da na taɓa gani inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zamani zai zo ma al'ummar musulmi sun mai da giba fruit, fakiha, yanda ake zama a ci kayan marmari, abarba, lemu, kankana da sauran vegetable fruits. To haka mutane za su mai da giba